Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina jan hankali ga yan uwanmu yan Kwankwasiya, idan har rai ya ɓaci, a daidai lokacin da rai ya ɓaci, sai ya ƙoƙari a fahimci hankali, a fahimci yadda za a yi control ɗin zuciya. Ba don komai ba, al'umma sun sani, kowa ya sani, zuciya ba ta da ƙashi, zuciya ba ta da tabbas. Amma abin da nake so al'umma su fahimta shine, yanzu kamar wannan abin da ya faru da Sheikh Malam Isa Ali Pantami, abu ne wanda bai yi wa wasu daga cikin mu daɗi ba. Kuma ga mutumin da yake tunanin wani zai iya wani abu don karama da wani ɓangare, to ƙoƙari za ka yi ka kiyaye, a'a wane yi an mun abin da ban ji daɗi ba. Mafi kyautatuwa ka yi haƙuri, ka natsu, ka kwantar da hankalinka, sai Allah ya saka maka ta inda baka tunani. Mu ci gaba da tunanin mene.
أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mutane masu daraja, muna yi muku gaisuwa irin na addinin Musulunci. Bayan haka, wani abu ya faru wanda ya kamata mu fito mu faɗi ra'ayinmu a kai, kuma mu faɗi adalci bisa abin da ya faru ranar da muka je za a fitar da ɗalibai sabida ci gaban al'ummar jihar Kano, sabida ci gaban al'ummar musulmai na Najeriya da duniya ma gaba ɗaya, wanda wa'anda za a fitar gaba ɗaya 'ya'yan musulmai ne, wa'anda za su je su ƙaro karatu don gina al'umma a ƙarƙashin wannan ƙungiyar Kwankwasiya mai albarka. Sai muka samu wani abu wanda wasu yara matasa suka yi, wanda muka yi Allah wadai da shi, wanda suka yi wa babban malami Dr. Ali Pantami, ko in ce ministan sadarwa. Hakika dukkanmu ba mu ji daɗi ba, kuma mun yi Allah wadai da abin da ya faru. Amma akasin abin shine yanda wasu malamai suke so su juyar da abin, wanda rashin adalci ne ga Kwankwasiya, ga jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A matsayinsu na malamai da suke karantar da addini, suke cewa ƙala Allahu ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, babu wata rai da take ɗaukar laifin wani rai, babu shi. Ba don komai ba, yaran nan da suka yi, ba Kwankwaso ba ne ya ba su umarni, ko ba Kwankwaso ba ne a gabansa aka yi, ballantana ku yi masa hukunci. Kuma insafi a Musulunci shine kowa ku tsayar da shi daidai inda ya yi abin da ya kamata. Abin da ya faru a wajen, akwai yaran da suka kare shi, waɗanda har suka kai shi gunda zai zauna ko zai shiga mota. Akwai yaran da suka samar hula, akwai waɗanda suke masa ihu. Shin waɗanda suka kare shi 'yan Kwankwasiya ne? Su wannan tarbiya ne ko rashin tarbiya ne yasa suka yi wannan? Waɗanda kuma suka yi abin da bai kamata ba, duk mun yi Allah wade da shi. Amma sai muka ji Malam Asadus Sunna ya fito yana magana cewa ko Kwankwaso ko malaman da suke tare da Kwankwaso, wannan ya saba karantarwa addinin Musulunci. Kwankwaso shi da ya yi, ba shi ya yi wannan abun ba. Ranar ma bal alkhairi ya yi, abin da Musulunci ya yi umarni, ku raya mutane da ilimi, abin da Kwankwaso ranar ya je yake yi kenan. Aka samu wasu daga cikin ɓata gari suka yi wannan abun. Kuma bai nunawa cewa don mutum ya yi wani abu ka ce a'a, wa'annan da suka yi ya shafi wanda ba shi ya ba su umarni ba. Yanzu duk musulmi idan ya yi laifi sai ka ce Musulunci ne ba shi umarni? Bal ka san ba Musulunci ba ne ba shi umarni, amma ba zai kora sunansa a matsayinsa na musulmi wanda yake kuskure ko wanda yake sako ba. Sai muka ji malam yana cewa wai a Dr. Ali Pantami ba ɗan siyasa ba ne. Sai malam ya ba mu dariya. Malam Ali Pantami ɗan siyasa ne, ba muna inkarinsa ba ne da yin siyasa, kuma ba muna cewa abin da aka yi daidai ba ne, amma shi ma ya yi wasu maganganu wanda ya saba karantarwa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba inda sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sa ka fito ka aibata mutum.
Wanda akwai hanyoyin da zai isar da saƙo in saƙon yake so ya isar. Ba a gyara kuskure da kuskure. Mun yadda abin da yaran nan suka yi ba daidai ba ne. Kuma abin da malam kake cewa wai in aka ci gaba za ku fito ku yi wata addu'a ko kuma ku ce duk wani bukatun da 'yan Kwankwasiya da Injiniya Dr. Rabiu Musa ke nema Allah ba zai biya mar ba. Ina kuka yi sharaɗin da Allah? Wa ya gaya maka Allah zaman ka yake? Kana malami baka san usulubin Allah ba ma? Allah ba wani wanda zai ce dan kayi kaza wani ya fito. Mutane ne fa suka je wajen ka karanta cewa sun je wajen neman fatawa na ya kashe mutum kaza, yana neman gafara, ya ce Allah ba zai gafarta maka ba. Wannan ka san wannan abin, amma sai muka ji Malam Asadu Sunna ya fito yana yin wasu maganganu wanda ya saba karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba shi da wani dalili na nafsi ko ba shi da wani dalili da zai ce shi ba dan siyasa ba ne. Malam Ali Pantami lokacin da ya yi wannan abin da ya gabata, ba wanda zai fahimce cewa ba siyasa ba ne. Lokacin an kaɗa kogen siyasa, ana siyasa, ya fito ya aibata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ba wanda zai ce ba siyasa yayi ba, siyasa yayi. Kuma shi ma babu wani addini ko kuma babu addinin Musulunci bai ba shi dama ba ko sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi wannan abu. Dole mutane yara su ɗauka kuma su kuma suka fahimci abin kuskure. Amma muna girmama Malam Ali Pantami, muna ɗaukar sa a matsayin malamin addinin Musulunci kamar yadda muke girmama kowa. Kuma tarbiyyar mu ta Kwankwasiya ba mu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai taɓa ba mu umarnin mu ci mutuncin wani malami ba. Kuma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ina gaya muku, duk wani gwamna ba wanda ya taimaki sunna a jihar Kano irin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A kanan nan ne fa aka ce idan ma an ba wa ahalin sunna muƙami za a fito a yi rigima, amma Kwankwaso ne ya fara ba wa manyan malaman ahalin sunna mukamai wanda ba su taɓa riƙe wannan mukaman ba a jihar Kano sai lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan ya ishi cewa ku yi masa wannan uzurin cewa ba wai ko yana faɗa da malamai ba ne, bal akwai malaman da suke faɗa da shi. Mun ji kamar malamin mu Malam Triumph ya fito yana maganganu cewa wai idan 2023 ya kama, a 2019 Malam da ɗan takaranku da mumbarinku muka kayar da ku. Ta kai kuka yi, mun san ta kai kuka yi. Kuma ka nufi cewa wani abin ma da ba wanda ya san ma wa zai je sai Allah ne ya shina, kana cewa za a jazare. To in an jazare, kansila ba za ka iya kawowa ba. Waye kai? Malinta daban, siyasa daban. Ka gane cewa ba ka da wani abu da za ka iya gaya wa al'ummar jihar Kano su ɗau maganarka a matsayinka na me? Siyasa daban. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso siyasa yake yi, bai haɗa siyasa da addini ba, ya laɓe a bayan addini. Amma mun san daga ƙarshe wajen Ganduje ka koma. Kuma da kuke maganan cewa an taɓa malamin sunna, shin malamin sunna a Malam Dr. Ali Pantami ne kawai malamin sunna? Kuna ina aka taɓa Ahmad Gumi? Asadu Sunna a Kaduna kake. Kana ina aka taɓa Malam Sambo Rigachikun? Duka a Kaduna kuke, amma aka taɓa shi. Amma ba ku fito kun kare sunnan ba, ba ku fito kun kare malaman sunnan ba. A nan Kano kuna ina aka ci mutunci Malamin Daurawa, aka yi masa ƙazafi? Duk ba sunna kuke karewa ba, kuna kare siyasar ku. Mun san malaman sunna wanda suke idan Allah, mun san malaman sunna wanda suke haɗa sunna da siyasa. Ba wani wanda zai zo don wani yayi abu ka fito kana cewa wai kaza har lokaci ba ma fa kake tuba wai ko in an ci gaba. Ku in mun taɓa ku ba ma ganin cewa mun taɓa addini. In kuma cewa sai mun taɓa ku ne za ku ga cewa ko za mu ci zaɓe ko ba, mu mun imani da Allah cewa ko mun taɓa kun Allah ya za mu ci zaɓe, za mu ci zaɓe. Mu muna da wannan aƙidan da muka yi ishtiraki da Abu Jahil, ya yarda cewa Allah shi yake komai. Amma kuna da wasu na ko rasa wannan aƙidan? Wannan ba daidai ba ne.
Ko ba ma goyon bayan duk wani wanda zai taɓa wani ko ya ci mutuncinsa, in ma ba musulmi ba ne, in ma musulmi ne. Ballantana mutanen da suka fi kowa a cikin al'umma su ne malamai, ba ma goyon bayan a taɓa su. In kuskuren wannan ya sa wasu sun yi abin da ba daidai ba, ba da yawon Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka yi ba, ko ba da sunan Kwankwasiya suka yi ba, a raɗin kansu suka yi a matsayinsu na ɗan.